Bincike a kan rayuwa yana da kyau a ce ka san ya rayuwarka take gudana. Shin kasuwancinka da ya riƙe ko yawan rashin lafiya ko matsaloli birjik na rashin kuɗi, kullewar harkoki, kullewar kasuwa, matsalolin iyali, rashin lafiyar 'ya'yanka ko matanka ko na kusa da kai, ko kuma kai kullum matsala da ka fita daga wannan he ka faɗa wannan. Kullum kana cikin ƙalubale daga wannan matsalar sai wannan, kai kullum ba ka zaune lafiya. Da ka gama wannan matsalar sai ka ji ka faɗa cikin wata matsalar. To yana da kyau ka sa a yi ma bincike a gane menene asalin abin da yake damunka a rayuwarka. Shin jifa ne ko sihiri ne ko iska ne ko miyagu ne ko kambun baka ne ko hau ne yake bibiyarka ko wani aka yi ma wani sihiri ya kama ka madadin ya kama wanda aka yi mawa, to ya danganta. Eh, ba wai dole he mu ba, ko ina ne kake a faɗin duniya. Eh, ko ina kake a faɗin duniya, ko a wace ƙasa, a wane gari, a wace unguwa kake, to ka sa a yi ma bincike a kan rayuwarka. Eh, ta nan ne za a fahimci menene asalin abin da yake damunka. Za ka ga akwai mutane waɗanda ka fi su sanin mu'amalar rayuwa amma kuma sun fi ka jin daɗi. Akwai mutanen da ka fi su samu amma sun fi ka farin ciki. Akwai mutanen da ka fi su sanin yadda ake neman kuɗi amma su sun tara kuɗin sun bar ka tsaye. Akwai mutanen da ka fi su ma gogewa a rayuwa amma su kuma sun fi ka cimma matsayoyi, sun fi ka cimma wasu abubuwa na rayuwa. To ka tsaya ka fahimci wane ne kai. Eh, ka tsaya ka fahimci menene matsalarka a gidanka, ko kuna yawan samun matsala da mijinki ko matarka, kuna yawan samun saɓani, ko 'ya'yanka suna yawan rashin lafiya, ko wani ciwo ya fito a jikin wani naka ko jikinka ko ɗan uwanka, a rasa mafita, a rasa gane maganin da ya kamata a yi. To duka wannan bincike muna ba ku shawara ne akan duk matsalar da take damunka a rayuwa. Eh, to ka tsaya ka sa a yi ma bincike a gano menene asalin matsalarka, sannan a gano menene asalin maganin da ya kamata ka dinga yi. Yawanci abin da ke damunka daban kuma addu'o'in da kake yi daban. Abin da yake damunka daban kuma magungunan da kake yi daban. Ta iya yiwuwa matsalolinka ma ba su ma shafi maganin da kake sha ko kuma kake yi ba. To ka tsaya ka fahimci menene matsalarka a kasuwancinka, a harkokinka, a jikinka, a rayuwarka. Menene matsalarka sannan menene maganinka. Eh, menene maganin da ya kamata ka dinga amfani da shi. Muna godiya, ku daure ku danna mana subscribing, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna.